Yi sallah. Amma sai ga lokaci ana taro da kafirai, in an kira sallah ba kai saka tashi ba, wai sai an tashi taro. Kuma manzo alaihi salatu wasallam ya gaya mana, wanda ya ji kiran sallah bai tashi ba, in ya sallah Allah bai karɓa. Ya za sallah lafiya ana wulaƙanta sallah? Ba ma bari sallah ba tukuna, sahu kurum in an ba ta sahu an daina zama lafiya, in ji manzo alaihi salatu wasallam. La annabi cewa la takhtalifu fa tahtalifu qulubukum. Sahu kurum, wallahi ko auren sahu ba a daidaita sahu, wallahi ba za a haɗa kai ba. Ina ga wanda bai yi mara sallah gaba ɗaya. Yasa tilas ne taswiyatu sufufi min tamamin salat. Ba a tada iqama in an zo shi an daidaita sahu, domin mu iya gane hikimar wannan abun, saboda ana so musulmi da'iman zama abu ɗaya, tsarin su iri ɗaya, sai su burge su zauna lafiya. Amma tsawo wani ya yi tsozo a baya, wani kuma ya ƙirji a gaba, ya tubo koko haka, wani kuma wani sai haka, ko sallah yake yi, wani kuma yana so ya karkata hular su da kai, ko sallah yake yi. To daga nan ma an ba su maganar sahu sallar, ina maganar haɗa kai? Yanda ku wargaje a wurin sahun nan, haka za je gurin taro shi da wani abu muhimmi, ba za a daidaita ba, wallahi ba za a daidaita ba. Tunda an kasa natsuwa gaban Allah, wallahi komai ya wargaje kenan. Haka annabi ga mana. Maluman tafsirin hadisi sun yi bayani mai yawa akan wannan hadisi, har suka ce lalle ne musulmi su yi sallah daban-daban sun gama zama lafiya kenan, su da zama lafiya har abada. A ce masallaci ɗaya ana sallar juma'a sau biyu, ya zai haka? Kuma juma'a ɗaya ke kowace juma'a, ko sau biyu ake juma'a, juma'a ɗaya ke ranar juma'a, kuma limami ɗaya in dai musulmi ne. Ya ba a bincike ya kai duka musulmi amma limamai biyu, juma'a biyu, bai kamata bincika ba? Ko masallaci ɗaya, waɗannan su yi sallah su fita, waɗannan su yi sallah su fita, hanya dukansu abu al'umma annabi ne kuwa? Wallahi ƙarya ne. Akwai masu bin sunnar annabi, akwai wanda kuma suke bin shaidan. Inna ja'alna shayatina awliya'a lillazina la yu'minun. Haka Allah ce, shaidanu sun yi kaka gida a zukatan marasa imani, inji Allah. Yasa dole a daidaita sahu, sahu tukuna. Shi sa tilas ne yasa manzo alaihi salatu wasalam sai an daidaita sahu. To insha Allah ka daidaita sahun nan, bayan ladan sallah, ji annabi, ladan daidaita sahu shi kuma daban yake. Wannan ya nuna ihtiram da tsari da ainihin tawazu'i ga Allah Tabaraka wa ta'ala. An tsayi iri ɗaya, a tafi ruku'u lokaci ɗaya ga Allah shi kadai, an yi sujada ga Allah shi kadai, wannan tawazu'i ne. Amma ya zama kowa da abin da ga dama, shi kenan, misali kenan. To ina gama a'a, ba ma wai wurin sahun ba, sallah ma ne ba za a yi ba. Ana cikin taro, sallah, lokacin sallah ta yi, wani ya ce zai tashi, an ce je ka, kada ka mace, ko kada ka mace dan ma ba ma kada ka mace, ko kada ka mace, wato shi ne mai sallah. Eh, mu da Allah yanzu mun yi busy, dan Allah ka kada ka bata wani lokaci yanzu a ina, dan Allah ka bari sai an gama. Kai miskin. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wa tabu shahawat. Me ka kenan? Makami ka zaka kare, ofishin ka zaka kare, ko me zaka kare, Allah sai ya ga dama. Fir'auna ma yayi mulki, iyaka kenan, yana sallah ne? Ai ba ruwan Allah. Fir'auna ya duk duniya ba mai mulki a yau dai, ba mai mulki irin na Fir'auna. Waye mutum? Ga wani ya shekara 42, duk duniya ana tallawa ya daɗe, ko ba shi ba ne? Ina ji Sarki Hussein na Jordan ko shekara 42 yana mulki, ya daɗe. A yau dai a faɗin duniya na jin ba wanda fi shi da a mulki, ko ya daɗe, shekara 42 kawai, 42 kawai. Fir'auna bayan ya gama shekaru ɗaruruwa, kaman ka ce amin, kafin ka aje hannunka sai ta gama shekara 40 kuma. Bayan shekaru da ya ɗaruruwa, bayan an karɓi addu'a, an jima za mu halakar da shi, in ji Allah, sai ka sake ba shekara 40. To ga yau wanda ya shekara 42 ya daɗe a duniya. Kuma gaba ɗaya a duk duniya a yau ba wani mai mulki da ke natse bai jin tsoro, babu shi. Ina akwai shi ya gaya mini. A ce ga mai mulki bai tsoron kowa, ba a tsare shi, ba masu tsaro, ba masu gadi, hankali ke tafiya, ya hau okada cikin gari, ya hau keke, ina yake? Wane mutum, ina yake? To Fir'auna ba keke ba, tafiya yake hankali kwance a cikin jama'a. To wanda ce shi Allah ne? Fir'auna yadda ka san Kabila, duk mutumin da ya kisan kai, inji annabi, ya ce duk mutumin da ya kisan kai sai Kabila ya samu commission. Shi ya fara kisan kai a duniya. Yasa in an kashe mutum miliyan dubu ɗari nawa, kowane rai, kowace rai ɗaya, Kabila na da commission na zunubi. Haka ma duk inda ake ji mulki a duniya, Fir'auna na da commission, shi ya fara. Fir'auna ba dan sarautan Kibtawa ba ne. Fir'auna bai gadin sarauta.
Kawai mai gadi ne, Fir'auna mai gadi ne. Ka san mai gadi ko? Yawwa. Ka gaba, ka duba masu gadi kuma yau su ne masu mulki. Ka gani an tani da mata rabata hake nan. Yasa masu gadi in suka strike, aya ba dole ku haku basu. Fir'auna gadi yake yi, wallahi da gadi yawa yi gari da dare a nasu mace ya ji mulki. Yadda ke ji da saku tashi rediyo ba labarai sai irin wannan buzan nan ko ta manya, Allah kare mu. Wallahi ga wai gari Fir'auna ya nasu mace ya ji mulki daram, kuma an yarda shikenan, daga inda ka so ji mulki kenan. Kuma shi baka saka masa ba, zo kai mana. Wanda ya miƙe kafa har ya ce a gida masa tsoro ya je fada da Allah, bai zauna lafiya ba. America ma yau tsoron ta ake, to waye ma zai ce zai fada da Allah ya duniya yau? Duk yan kafiri yau ba mai cewa zai fada da Allah, akwai sai da ce ba zai bauta wa Allah ba, amma ya san akwai Allah. Fir'auna ya bunkasa, idan Allah ce innahu la'alim fil ardi wa innahu la min al musrifin. Shekara an ce yayi 200 ko 150, lafiya kalau, ko ciwo Fir'auna bai yi. Ina yake? In ba don Qur'ani ba ka san yi shi. To ina yau shekara 3 ko 4, in ka daɗe 10, 8, ko ka mutu ko a kashe ka ko a ce ga tsohon shugaba, ko ba shi ba ne? Ko ba su shugaba, tsohon shugaba ba su, a ba su mutu ba, a to sai kuma me? To imani kenan. Yasa shi mumini duk abin da yake targetin sa aljanna. Yasa Allah tabaraka ta'ala ce fa khalafa min ba'di khalfun adaa'u salata. Wasu maye gurbin mutanen kirki, wa musulmi ne amma kuma sallah suke wasa da ita. Ai in ka bar sallah ka gama yawo. Wallahi babu garanti ta hanyar shiga aljanna sai ta sallah kurum. Duk mutumin da ke wasa da sallah, kada ma kai kwaɗayin zaka shiga aljanna. Annabi ya ce in gaya maka, wallahi lokacin sallah yayi, kana da abin da yafi sallah, ka zo sallah ba ilimi, ka zo sallah ba natsuwa, in kai azhar sai gobe, in kai juma'a sai wata, in kai azumi sai baɗi, kada kai magana shiga aljanna, wallahi kada kike babu. In ji annabi mun zo alaihi salatu wasalam ya ce wanda ke da alkawalin shiga aljanna tsakaninsa da Allah, wanda ya zo da sallah lahira, cikakkiyar sallah, tun daga ran da ya balaga har ran da ya mutu ya yi sallah da kyau, sallah ba da kyau, to wallahi shi ke da alkawalin shiga aljanna, ji annabi. Amma ka shekara 100 kana zuwa haji, ka shekara 200 kana umra, kullum ka ba da zakka, kana azumi, kana komai, amma in kana an gana taro, in lokacin sallah yayi ba ka tashi, magana shiga aljanna wallahi babu. In ji manzo alaihi salatu wasallam ce a gaya maka. Yasa Yahuda suka yi kaka gida a cikin musulunci. Wannan duk sharri to kafiri yana da wani addini ne? Ran Lahadi menene? Duk shirme ne, ƙarya ce, ba addini. Mu muke da addini har da lokuta. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, hafizu ala salawati wa salatu wusta wa qumu lillahi qanitin. Qur'ani ya tabbatar mana da sallah da lokutanta. Yasa mu ne cikas gare mu. To ya aka yi har zuwa mu da tasiri? Wannan shine kullum kafirai suna taimakawa yan uwansu, suna gina yan uwansu, suna da yawa, suna da faɗi, mu kuma kore namu muke yi. Shi za ko da yaushe in kafiri zai mutu, mafi yawa kafirin zai mutu suna mutuwa da yawa ne. Musulmin zai mutu, zai mutu shi kadai. Ka lura da wannan. Kafiri babban zai mutu shi ya tafi da kanana. Mafi yawan musulmi shi kadai ke mutuwa, ba mai taimakon sa, shi bai taimaki kowa ba. Shi kuma kafiri ya za kafirai suke fada kan shugabannin su, suna kishin su, suna taimaka musu, in an taba su suna magana. Wannan shine ka'ida. Dalili kenan Allah tabaraka ta'ala ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. In kana son ai kishin ka, mabiyanka su so ka, wallahi kai adalci, ka so su, ka taimake su. Ka gani, talakawa sun fi soja masu gadin shugaba wallahi a wurin shi shugaban kansa. In sojoji sun yi bore, talakawa suka ce ba su raba duk duniya ba su yi bayan za a yi da su. Amma matuƙar shugaba bai adalci ba, bai ji tausayin kasa da shi ba, kowa duk abin da ya same shi kada ne, ba ruwan wani. Dalili kenan kafirai suke kare manyan su. Haka Qur'ani ya gaya mana. Allah ce walazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ce kafirai suna son juna ƙwarai, manya na taimakawa kanana, kanana kuma na kare manya, inji Allah. Da an taba wani abu na wani ɓangaren addini, wani babban a office sai ga yi magana, general ne, minista ne, gwamna ne, yanzu zai magana, ko kuma ya magana jarida ko a rediyo. Mu kuma namu manya mafi yawa sai kaɗan in an yi magana sai a kada a ce na tsanani akan addini, sai koma ya zoom. Haka za ka mutu kai kadai, ba ruwan wani. Wannan shine problem da muke fuskanta. Wallahi tallahi in baka ba, ba isa saba musulmi jagora ba, wallahi a zauna lafiya ba. Ina ga mana wannan bai yiwa ne, ko baka ce ayi ba, wallahi sai an yi. To me ke faruwa? Ya kafirai suke bore, mu namu ba ma bore? Domin in musulmi sun fahimci addini, Shugaba hoto ne kawai, bai san addini ba, zai ba shi mamaki, shi ya zo wani musawa zai san shi hoto ne. Idan Allah tabaraka ta'ala ce illa taf'aluhu takun fitna. Musulmi da kafiri da kafira su je office, sai aga kafirin aga kafiran, ba ga musulmi ba. Kuma wannan za ku zo masallaci ku sallah tare, don Allah kana jin zai maka addu'a Allah kiyaye ka? Yana son ganin ka baka gan shi ba. Kaga kafiri ɗaya, kaga kafira na biyu, kafira ta uku, ta huɗu. Kafiran nan su samu kuɗi su cuci addini, su cuci musulunci. Abin mamaki, manyan musulmi suke ba arna kwangiloli, suke samun kuɗi, suke gina waɗannan jaridu da gidajen talabijin da komai. Wasu gidajen talabijin in ka ji tarihin kafa su, wasu na da nasaba da manyan musulmi suka daura musu gindi. Musulmi ne suke daura musu gindi a kafa gidan talabijin, a zo a cuci musulunci, a zagi musulunci. Ya kake tsammani? Ba dole ne kafirai da an taba da kaga an yi bore ba. Shi ga an taba wani babban musulmi, sai ga ana mamaki, ya musulmi ba sai bore ba? Mu ma ne mu ba irin kafirai ba, muna da hankali ai. Har yanzu ba mu samu shugaba wanda yake shugaba na musulunci ba, wanda za mu yi kishi a kansa ba, babu. Sai dai mu tafi kawai muna sallah. Wani musulmi ne komai aka taba musulmi zai magana, wannan shine jagoran musulmi. In an taba musulmi zai fito da babban murya ya magana a rediyo, a talabijin, a jarida, ya kare musulunci. Wallahi bari a taba irin wannan shugaba ka gani. Amma ina, kowa ya fi son kansa da duniya, kowa ya fi son kansa da 'ya'yansa, kowa ya fi son kansa da matansa. Ka duba da mutane suke gidan biliyoyi na rashin hankali ma, kamar hauka ma. Ana jin yunwa, ba magani, ba abinci, ba wuta, ba ruwa, ba titi, ba makarantu. Ka ji mutum guda ya doki biliyan 10, biliyan 30, yaya majnun lima ya shekh? Haka kafirai suke yi. To da ka doki biliyan 10 ka gina masallaci na biliyan 5 mana. Ai kafirin ya sata biliyan 10, shi an ga biliyan 10 nan a cikin kafirai ai. Wallahi sai an ga biliyan 5 a cikin kafirai. In dai har kafiri ya sata miliyan 10, wallahi sai an gani a cikin kafircin. Ko cikin jarida za a ga kuɗinsa, ko talabijin za a ga taimakonsa, za a gani. To mu ina namu? Ina namu da wannan cin mutunci? Allah na ce wallahi yuhibbu Allahu jara bisu'i min alqawli illa man zulim. Ai da wa'annan farfaganda na jaridun nan wallahi da an bari, inda musulmi ma muna da namu masu kuɗin da ba mu da su. Mu gaskiya za mu faɗa, ba sharri ba irin nasu sharrin, gaskiya za mu faɗa. Kuma wannan kuskure ne ma cewa freedom of press, wannan ba daidai ba ne. Wannan tada hankalin kasa ne. Amma kuma za ce wai an bai yan jarida yanci. Wani yanci za a ba su? Masu tada fitina, masu tada hankalin mutane. Mutum ya buga wani headline a jarida kamar gobe za a tashi kasan da yaki, kuma a gani a shuru, wai kada taba shi, a ce an taba jarida. Ba ta taba ubansa ba ma da halaka da kaza ba shi ba kama shi ba. Mutum ya zo ce za a raba kaza, gobe za a yaki, waɗannan za su ware, mu za mu ware, an yi kaza, ya zagi wancan, kuma a shiru. Wannan shine freedom of press. Freedom of press, sharri da sharri da tada hankalin mutane shine freedom of press. Allah na cewa bai son bayyana mummunan magana, sai dai kurum wanda aka zalunta shi Allah ba shi daman yayi addu'a daidai abin da aka zalunce shi, inji Allah. Bayyana mummunan magana, tada hargitsi a cikin jama'a, Allah ya haramta. Har Allah ce masu neman su yada fitina da miyagun maganganu, Allah ya la'ance su. La'anannu kuma ina matsayin su a cikin Alkur'ani? Ɗan wuta ne. To lalle ne tilas kowa ya fere rolinsa, manya su san matsayinsu, ƙanana su san matsayinsu, kowa ya taimaki kowa. Haka Allah ya faɗa. Sannan za a zauna lafiya. In mun taimaki juna, ko mafi yawan musulmi kowa ya samu abin yi, ana taimakon addini, to sauƙi. Yanzu haka abubuwa sun gyaru. Matakan gyaran guda huɗu ne, ba su wuce huɗu ba, simple. Za ka abubuwa sun gyaru wallahi. Mun samu abin yi, kowa na ba da gudunman kuɗi, ana bayyana abubuwa, shikenan mu ma zai mu samu nasara. Allah samu dace. Yasa wannan illa ce babba, musulmi mu zauna cikin jahilci, musulmi mu zauna kawai ba mu damu ba, duk abin da aka faɗa mu yi shiru. Su kuma an faɗi ƙarya, gaskiya sai su mai da ta ƙarya. Amma mu ina za mu ba da rabi? In kana so kai wannan magana na za ka je ka faɗe ta. Iya abin da muka faɗa na masallaci ya kare. Wata jarida ce za ba ni dama in je in faɗa? Wani gidan rediyo zan je shiga yi magana? Wani talabijin zan je yi magana? Ire ire waye ina za ka je kai magana? Baka da shi. In ko za ka je na arna ce ka kawo 100,000 in minti 30 ne ko awa 1 misali, wake wa zai biya misali? Allah samu dace. Inda muka kuskure muna neman afuwa daga Allah, inda muka yi daidai muna neman Allah ba mu lada ko akan wannan mummunan magana. Domin yau kwana 6 kenan da wannan magana, wancan Alhamis ne. Kwarai da gaske ma muna da ita cewa musulmi suka lalata ƙasar. Ne ce to tunda ba mu da wata hanya ta mai da raddi kamar ta hanyar jarida ko rediyo misali, Ya ta rubuta masa leta mana a aika masa. To ba rubuta letan ne ke da wahala ba. Ai da so samu ne sai mu bayyana dalilan hujjojinmu a fili yanda shi ma faɗa a jarida. Yanzu mun rubuta masa wasiƙa misali, kadara ya yarda ya karɓa ya karanta, wa zai gaya wa? Ba shi kenan ba. To ai shi ne yambar kusan fa'idar letan ba ta da yawa. Amma da hali ne a samu jaridu guda uku, shafukan nan na farko ya ji raddi a sauwake, ya yi regret, ya yi nadama da kansa, ko kuma a samu gidan rediyo ko kuma gidan talabishin a sami da 30 a bashi raddi.
Za a iya sayan feji guda na.
Yawwa, ka gani, za a iya shan feji guda misali, ba wani abu ne ai. Sahabai suka ce, ya Rasulullah, shine me yake kabilanci? Kabilanci da kafirci kusan tare suke. In ba manta yasa zaka musulmi wata kabila ko da shi da kafirinsa sun ɗau makamai sun haɗu sun kashe wani musulmi wanda ba san addini ba, sun fi fifita kabila kan addini. To wannan yasa ba za mu yi magana kan kabila ba in ma mai magana da manufa akan kabilanci. Yasa maganar ba magana in haka ne yayi istisna'i mana, da sai istisna'i ai yana takama mai ilimi ne shi ko ai yana gadara babban lawyer ne mai ilimi ne, to yayi magana ilimin kenan. Dama an ce ilimin babu addini a cikin sosai hauka ne. To wannan shi ne na ba zan fahimta. To amma gaba yayi istisna'i mana, a zai fito da maganganun a gane da wanda yake. In za su yi maganar siyasa ba suna fito da maganganun a gane ba. Yawwa, idan ina son mu fahimta, jin haushin waɗanda ake jin haushin su shi ya hada gaba ɗaya jami'i, sai manta kamar shi ma ciki ne har ya shiga ciki. Yasa maganan da wasu yake ma bata taso ba. Musulmi ya ce, da ce wasu mana, da ya ce wasu musulmi, shi gane da ya huta. Inda ya ce wasu da ba mu da magana. Musulmi ya ce, kuma ya ce musulmi har da na ƙwarai da kowa ya shiga, waliyi ma ya shiga, mutumin kirki ya shiga, wanda ma bai san siyasa ba ya shiga, wanda bai taɓa riƙa ofis ba ya shiga, wanda bai kowa ya shiga. Musulmi ya ce. Kuma abin da za ta tallata kenan a duniya kenan, a ce Najeriya, musulmi da suke Najeriya ba san abin da suke ba, abin da za a dube mu kenan a duniya. Yasa wannan mummunan kalma ce wannan, duk wai freedom of press, ire-iren wa'annan. In akwai yanci cikakke na addini, wannan ba za ta yi ba. Da shi a kira shi dalla dalla a tuhume shi ya bayani, domin musulmi bai wannan magana ga addininsa. Allah samu dace. Kafin ma ya tambaya, ina tambaya kan waɗannan ababa da kafirai suke rubutawa a jaridu. Ya ce misali daga gobe ma a iya ma ci gaba da ire-iren wannan bayanai a jaridu, wasu matakai ya kamata mu musulmi mu ɗauka na raddi? To kusan mun ba da ansa ma a kai tun farko a cikin bayanin mu, shine kawai kowa na ba da tasa gudunmuwa da abin da Allah ni'imta shi ne. Tilas ne sai masu kuɗin musulmi, manya-manya masu kuɗi, su ma suna ba da kuɗaɗen su, ko ba za a yi gidan jarida musamman ba ko jaridu ba, to dole a dinga samun wasu lokuta musamman, ko sau biyu a sati ko sau uku a sati. Tabbas ne da'iman ya zama duk mutumin da ya yi wannan magana, a je kuma sai irin wannan jarida da ne magana a bashi raddi kuma da dalilai. Ai Qur'ani littafi ne na masu hankali. Idan in mutum ya magana na wutansa, in za a bashi ansa da Alqur'ani, sai ga fito da wutansa fili, kuma ko da kafiri zai gane gaskiya ka faɗa, ko da bai so gaskiyan ba. To wannan shine kurum, shi an ba da kuɗi an yi aikin. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ce jahidu, sai ce bi amwalikum, sai ce wa anfusikum. Babu yanda za a yi jihadi kuɗi bai zo ba. Ina ba zan fahimta, babu yanda za a yi masallacin nan ba kuɗi ba zai ginu ba, rigan nan ta wuya ta in ba kuɗi ba za ta sayu ba. Yasa tilas ne yanda kafirai suke cijewa har suna da ƙoƙarin kada shedan wani lokaci sama da mu a wurin ba da kuɗi. Da ƙwarai kuwa, ka san wurin fidda kuɗi fara ne da shedan. Da an ce a ka kuɗi, to shedan shi zo ya kaka gida wurin kowa, ya yi banga banga ko kuwa za ku da shi. Ka san kokowar kada ka ba da, da ka sa hannu ka ɗebo ka bar ka buga shi da kasa kenan. In ka ce ka gaskiya ne, jiya ma an zo, bari sai gobe, ya kada kai. Ka auna wani ka gani, kullum so nawa kake kada shedan, so nawa kake kada kai a wata, ka kada shedan so nawa, nawa ya kada kai. Ba za ta ba cewa aka kuɗi shedan bai zo ba, wannan bai yiwa, in ji annabi aka ga muna ash-shaytanu ya'idukum al-fuqara. In dai an ce fi sabilillahi, nan da nan ya zo, kowa da irin hutuban da zai masa. Kai, ga sabuwar mota fa, sauran 500,000 ka cika. Ina bari tukuna sai ka sai motar. A ka sai fegi fa, ba kai mai gidi ba. A ka kai kayan zance za a daura aure. A to kowa da za ta hutuba shedan ba ai ya san abin da kowa ke so ba, yana tare da mutane ba. Yawwa, yasa ana cewa fi sabilillahi sai zo wurin kowa. Eh, kaka gida aljihunka, in ka da ya buga ka da kaza, kai asara. Domin an ce fi sabilillahi, masalan kana da ₦100, baka ba da koko ba, ya buga ka da kaza. Ko ₦5 bayar, wallahi ka buga shi da kasa, kuma Allah zai ninka ma ko an kankanta da ka ba da. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce wani zai ba da dinari 1000, wani ya ba da dinari 1, mai dinari 1 sai riga mai 1000 shiga aljanna. Annabi ya yi bayani, sun tambaye ashabu, sun tambaye annabi, ya za yi mai 1000 ko mai ɗaya ya fi shi?
Annabi ce i yana yawa mai biyu nan, mai ɗaya nan biyu ne da shi kawai, yana da dinari guda biyu, aka ce fi sabilillahi ya ba da ɗaya. Yana yawa mai dubun nan, yana da dubu sau dubu ko kuma 10,000 ko 20, sai ba da 1,000. Wa fi ƙoƙari? Mai guda biyu ya ba da ɗaya da mai 10 ya ba da ɗaya, wa fi ƙoƙari? Amma ci yawa kawai na shefi wannan ya fi ƙoƙari. To misali kenan, yasa ba lallai an ce fi sabilillahi mu zura ido sai masu kuɗi, a'a, ₦100 ba da biyar wallahi yayi. Sauran 95 kuɗin mota, je ka yi cefa ne, yi manaji, Allah zai baka. Ka ce a'a, to yanzu last money na ₦100, yanzu na ba da ₦10, sauran 90, shirin ya gama da kai. Kowa mu haka shi nake mana, haka Allah ya mana. Allah samu dace. Yasa ba abin da zai sa mu fito daga wannan kangi sai masu kuɗi sun kawo kuɗi wurin aikin addini. In ba manta ba, wancan sati mun karanta aya, babu yadda za a yi kasa ta gyaru har Allah danka kasa ga musulmi shi an yi wa'azi. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. أما من بعد الذكر الله ce babu yadda za a yi wa'azi ya yiwu sai an ka kuɗi, sai an sayi motoci da kayan wa'azi, masu wa'azin shi an taimake su abin da za su ci, su je su ta fara da wa'azin. Akwai masu burin, masu azaman za su yi wa'azin, wallahi kayan aiki ne babu. Kuma wa'azin nan masallatai da filayen wa'azi bai wadatarwa. Akwai miliyoyin yan uwa da iyaye da kakanni a ƙauyuka ba su taɓa jin wa'azi ba. Wani bai san bambancin shirka da bid'a ba wallahi, kuma yana sallah. Idan muna da buƙatar wa'azi, kafirai sun fi mu fara da wa'azin su, ƙauyuka ko ina suna shiga. 94 in ban manta ba, a Adamawa har aka je cikin yawon arnan suka gano su mutane da ba ma san da su ba, ko suna kasan nan ba nan kusa Adamawa, suka ce suna nan ne Mashriq China, nan Adamawa, amma ba san da su ba. Kafirai sun lullunguta, sun shiga lungu sun gano su masu tafiya tsirara. Ko koma ko yawa koma suna yaren. Ina jin last week kwanan nan ma an sake nuna wani program misali. To ka gani, kafirai suna hawa duwar su, suna shiga kwararo, lungu lungu lungu, suna ƙoƙari. To mu ba wa'azin mu ya tsaya masallaci. Misali yanzu an ji wa'azin nan, mutum nawa za su ji? Kusan abin da muke wa'azin nan, kusan 90% waɗanda suke nan kullum su ne. In an samu canji bai wuce 10% in an samu ma. Kullum su din ne, su din ne. In so samu ne wa'azin ya faru da ko ina, kuma ba zai faru ba sai an ba da kuɗi. Dalili kenan ba mu iya karo da kafirai inda ba za mu ba da kuɗi ba wallahi. Sai da Umar da ma ya gaya mana, sai dai mu ta magana mu sha wahala, mu almajirai mu fada iya fada, haushi ne za mu ji, mu ji haushi, masu kai su ji, in an mutu dan aljanna tafi, dan wuta tafi fakat. Amma wallahi matukan ba za ba da kuɗi ba, ba za mu iya karo da arna ba, bai yiwa ne. Yasa in ana son ai daidai, to wallahi masu kuɗi sai kun taimaka a sai motoci, kayan wa'azi da taimako. Wallahi ku gani shekara 5 ka sanin, wallahi ka gani Allah ne faɗa min ba'di zikri anna al-arda yarithuha ibadi salihun. Allah ta ya tabbatar a cikin littafin Alqur'ani da Taura, yana na rubuce a cikin Zabura da su littattafai, in an yi wa'azi, an fara da wa'azi, an fahimta, to sannan Allah zai ba da kasa ga musulmi don su gaji kasa, sun san me za su yi a lokacin. Amma yanzu a ba da ba musulmi ne mafi masu mulki ba, me suke musuluncin? Abin da kafiri ya sauka, musulmi hau ma shi ma zai yi. Yes, ba ji wa'azi ba. In an ji wa'azi shekara 5, bari musulmi ya hauka gani, kafiri an ce magana wallahi ba zai yi ba. Shi din banza, mun fi su yawa, mun fi su ƙarfi, amma muna tsoron su. Don me? Mafi yawan shugabanni ba su ji wa'azi ba. Da ya hau sunansa musulmi kawai sai da ɗaya abin da ya tsarra shi zai bi. Amma in an ji wa'azi ba, ko bai yi ba a yi masa, a sa shi yayi, an haife shi ne yayi. Ko da mutum ya kai shugaban kasa yana da iyaye da yan uwa, ba faruwa daga sama ba. Yasa in bai fahimta ba an gane da shi yadda arna suke tsige masu mulkin su, mu ma za mu tsigo namu. Kai yi kaza, sarki wani, shehun wani, manyan sarakuna sai kaza, musulunci ce kowa ya ca zai yi. Amma sarakuna mafi yawa suna ne kawai, an yi nadi kamar POP, ba su komai ba ga addini. Na'am, sai wa? Bismillah. Lokaci ko? Afuwan, bari. To daga nan za mu yi addu'an Allah yarda. Tambayoyi guda biyu ne a dunkule kan abu ɗaya. Ta farko, menene matsayin musulmi ya mutu a ce sai an yi bincike an gano mai kashe shi? Ta biyu, mai matsayin musulmin da yake da awon musulunci ba shahada yi a wurin yaki ba, sannan ya mutu ba sallan jana'iza kafin a binne shi? To ba komai ke kawo wannan ba sai dai rashin musuluncin wannan musulmin shi ma kansa. Wannan shine kullum akiba, duk abin da mutum ke yi ƙarshe sai Allah ya bayyana asirinsa. Ba wasa da Allah. Wal akhiratu lit taqwa. Farko duk abin da mutum ke yi zai zauna lafiya, wurin mutuwa za gane matsayin mutum. Shi sa magana mutum ya mutu, abin da ake bincike a musulunci, an kashe mutum unguwa misali, ba san wanda ya kashe shi ba, to wanda za a yi bincike domin kisasi, waye kisan, wani shake bincike. Amma me ya kashe shi? Abu mala, waye ke kashe wanda Allah?
Ai ko ma wani abu ya kashe shi dai, Allah ne ya kashe, kuma lokacin kashe wannan yayi. In za a bincika abin da kashe shi bai taso ba, a binciko wanda kashe shi mana, in ya tabbata musulunci a kashe wancan kuma, ko ba shi ba ne? In an gano abin da kashe wancan, me zai? To kafirci ne da al'adu irin na Yahudawa. Mu duba manzo sallallahu alaihi ce in za a wanke gawa a sa safa, a samu mai laushi, saboda gawa ka san yadda rai yake a jikin nan ya gaya mana. Misali yanzu misali ko samu misali bishiyar dabino ta fi kowace bishiyar ƙarfi a bayan kasa. Din da kaga bi isi itacen dabino ta yi zira'i 50 a sama, a cikin kasa ma ka ciki sawanta sama daidai ke da sawanta cikin kasa. Iza ba ta shirya ta karye, ba ta ciruwa, iska cire ta a yana da wuya. Iza Allah misali da adawa ka a nan a jazu nakhlu khawiya, karya su Allah yi kaman kututturen dabino bai ciruwa saboda kafuwan shi a bayan kasa. Masalan kadara haka za ka samu itacen dabino, aka girgiza ta da ƙarfi aka ciro ta, ba za ka sai wanta da alamomi da jijiyoyinta ba, duk ba zai girgiza nan ba gaba inda take kife. To haka rai yake misali, duk inda kaga dan adam a kowace gaba a cikin dan adam rai na nan. Rai ba wani mahalli ne da shi a wuri ba, ga ni za a ɗauki ko ina ran nan ne. Ya za fidda ran nan ya shafi ko ina, duk wata soka, wata jijiya, wani jini, wani kashi, duk inda ka jikin mutum wallahi an jawo ran ko ina zama kaman jambo kurji ne. Yasa duk lokacin taba shi da yake ji. Yasa manzo alaihi salatu wasallam ce a bi shi a hankali, aka koyar da za a yi wanka, inda za a juya shi, wanke shi a hankali. Yan kuma za sa uka ana fedewa shi kace kuma za a yi layya. Allah kare mu. To kuma a ce an yi mutu ba sallah ba.